Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallam. Shahararren matashin malamin addinin Musulunci nan Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya amsa wasu tambayoyi masu matuƙar muhimmanci ga al'ummar musulmi da suke son amsarsu. Baya ga haka, za a ji yacca Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya ƙara amsa wata tambaya akan tarbiyyatul azkar da 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke, wanda wasu daga cikin malaman Izala suke da ƙaiƙayi akan haka, suke gani ba daidai ba ne ba da sauransu. Sannan bayan Sheikh Junaidu ya gama amsa wa'annan tambayoyi, Sheikh Abul Fatihi Sani Attijani ya biyo da tahaliki, inda za a ji taliƙin da Sheikh Abul Fatihi Sani Attijani ya yi tare da yin nasiha da jan hankalin matasa musamman a wannan lokaci na watan azumin Ramadana da muke ciki. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV don jin yacca Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi ya amsa wa'annan tambayoyi, inda Sheikh Abul Fatihi Sani Attijani kuma ya zo da tahaliki.
To bismillah, a karanta tambaya. Na'am. Ƙarshe Sheikh Abul Fatih ya dan mana kalmomi. Na'am.
Na'am. Mai tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Mutum ne ya aure, an gama biki, an kai amarya, an zo raka ango, sai suka yi hatsari ya rasu. Shin matar za ta yi takaba ko ba za ta yi ba?
Wanda ya auri mace bai yi dukhuli da ita ba, suka rabu ko ya mutu, to babu takaba akan wannan matan, kuma babu idda akan wannan matan, sai dai tana da sadaki. Wasu sun ce rabin sadaki, wasu kuma sun ce a bari gaba ɗaya. Bari gaba ɗaya ɗin shine yafi alkhairi, an gane ko? Amma ba ta da idda wanda za ta yi akan wannan mamaci, domin ba ta riga, wato shi aure shine dukhulu shay'in fi shay'in, ba a riga an samu zamantakewan da auren ya kullu ta hanyar wato ya yi dukhuli da ita ba. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya kara malam lafiya.
Wa alaikumus salam.
Shin wai da gaske ne in an shiga tarbiyatul azkari ana ganin Allah? Yana neman malam ya masa ƙarin bayani.
Shin da gaske ne in an shiga tarbiyatul azkar ana ganin Allah? A'a, ba haka bane. Wannan kawai sharri ne da ƙarya na wasu waɗanda suke gurɓata tafarkin mutanen kirki, wanda kuma sharrinsu da ƙaryansu ba zai ɓata komai cikin abin da Allah Ubangiji ya kyautata shi ba, sai dai ma ya ƙara ma abin haɓaka da girmama. Babu wanda ya ce idan an shiga tarbiyatul azkar ana ganin Allah. Abin da ake karantawa a tarbiyatul azkar adadi ne na wato zikirin Allah da salatin annabi da kuma la ilaha illallah. Mutum yana samun buɗi a zuciyansa. Wannan buɗi ɗin, fatahin da mutum yake samu a zuciyansa, shine Allah yakan saukar da haske cikin zuciyansa ta yanda zai ji ya shaƙu da Ubangiji ta hanyar da wato Ubangiji bai faku cikin tunaninsa da ganinsa da samuwansa ba. An gane ko? Shine abin da suke ce masa almuraqaba da almushahada. Iya abin da ake cimmawa kenan cikin wannan, wato cikin wannan kadaita din. Shi kuma wannan khalawa din sunna ne na manzon Allah. Manzon Allah shine ya fara yin khalawa. Dab lokacin Jibrilu zai zo wa manzon Allah, da mai manzon Allah ya fara? Sai ya tafi kogon Hira, ya yi ibada, ya kaɗaita, ya keɓanta, yana karanta wato wasu ibadu, yana kusantan Allah Ubangiji har zuwa lokacin da mala'ika Jibril ya zo masa. To masu karanta azkar, tarbiyatul azkar, kwaikwayon manzon Allah ne domin neman fatahi na zuciya da fatahi na wato waridi da ilhamin da Allah Ubangiji yake bayarwa Ma wanda yake son su. Shine yake sa mutum ya kaɗaita, sabila da akwai magana da Ibn Ata'illahi Sakandari yake cewa ma nafa'a qalbal insani mislu uzlatin yadkhulu biha maidana fikratin. Ba abin da yake taimakon zuciyan mutum kamar mutum ya keɓanta ga barin mutane, ya zauna shi ɗaya, ya shiga cikin tafakkuri, ya yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da ake a tarbiyatul azkar kaɗaita ne da kuma tafakkuri da kuma neman saduwa da Allah. Wannan kuma abin da ya shafi shi mushahada da muraqaba da har kansa shi kansa fana'i, wannan abu ne ma'alumun bid darura ga duk ɗalibin ilimi. Ya san in ya je ya nemi littattafan ilimi zai samu suna cike da bayani akan fana'i din. Hatta waɗanda ma suke faɗa da tasawuf a wasu ɓangarori sun tabbatar da fana'i ɗin da abin da ake samu na fana'i da idmi hilal na zawatul ashiya a gaban wujudullahi subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma babu wanda zai yi inkarinsa sai wanda ba yi da ilmami kwata-kwata cikin karance-karancen littattafan magabata. Saboda haka mutum in bai san abu ba, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika. To kowane abu Allah zai tambaya. Kar ka ga ana yada jita-jita. Me jiya muke karantawa? Manzon Allah ya ce Allah ya ki muku abu guda uku. Na farko Allah ya ce, manzon Allah ce kariha lakum qila wa qala. Allah ya hana muku yada jita-jita. Ba wani sufi ko dan tijjaniyan da zai ce ya shiga tarbiyatul azkar ya ga Allah, sai dai zindiki mulhidi wanda dama ya shiga ne da wani manufa, kuma Allah ya tura masa aniyansa ya je ya haɗu da shaidan ya gamu da mummunan manufansa. Amma wanda ya shiga da neman yardan Allah, to lallai fa sayajzillahu shakirin, Allah zai nuna ma wanda suke neman gaskiya gaskiya. To a taƙaice wannan shine bayanin da zan yi.
Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum, da fatan mala ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikum assalam.
Allah ya kara mara lafiya albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Ce mutum ne ya shigo masallaci ana sallah, an yi ruku'u, to bai karaso inda sahu yake ba, sai ya ruku'u daga inda yake. Bayan an ɗago sai ya ƙarasa sahu, shin ya sallansa take?
Bayan an ɗago sai ya ƙarasa sahu. To dai aslan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan za ku je sallah ku tafi sallah kuna tafiya, kar ku tafi sallah da gaggawa, ku je a hankali a hankali. Ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timmu. Abinda kuka samu da liman ku yi sallata, abinda ya shige muku kuma ku cika ku kawo shi. Saboda haka kar ka yi gudu domin riskar raka'a, domin da yawa ma daga cikin magabata sun tafi ko tahiya ka riska ka samu jam'i, tahiya ka riski tahiya ka samu jam'i. Saboda haka idan ka zo ka tarar an yi ruku'u, ka fara gabatar da ruku'u kafin ka shiga sahu, bayan an taso ka ƙarasa taku ɗaya biyu ka cika wato sahu, wannan ba zai zamanto sallanka ya ɓaci ba, kuma ba zai zamanto a ce baka samu wannan raka'an ba. Amma sai dai idan gaggawa kai guje-guje kai, to wannan kuma an ƙi haka, ba a son haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. An gane ko? Wallahu a'lam. To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Muna da babban bako Sheikh Abdul Fatih ya kawo mana ziyara. Sheikh Barhama sai ka bashi waje ya zo ya mana nasiha na sauran minti 2 da ya rage. A'a, akarama kallah, dan Allah tafaddal, dan Allah, dan Allah tafaddal, dan Allah, bismillah. A yi mana kalmomi ɗaya biyu a sharrafa mu, akarama kallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sheikh Junaid da alaran magwani Shehu Barama, an ce wanda ya zauna a kujeran ka zai haddace Qur'ani, da sauran yan uwa ga limami muna tare da shi da sauran yan uwa dai duka, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Muna addu'an Allah ya karɓi ibadunmu, ya yafe mana kusakuranmu, ya sa mu daga cikin yantattun bayinsa a cikin wannan wata albarka annabi.
Sallallahu.
Halin da musulunci da musulmai suke ciki, musamman yan uwanmu a Filistin da sauran gurare, yan uwanmu a Zamfara, yan uwanmu a Kaduna, yan uwanmu a Sokoto, yan uwanmu a Maiduguri, duk gurin da yake ana cikin tashin hankali da bala'i, Allah ya kawo mana ɗauki. Mu da muke cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali a sauran jihohinmu da wannan jiha mai albarka, Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali. Allah ya sa mu yi azumi lafiya mu gama lafiya. Da abin da zan faɗa, na san Sheikh Junaid Allah ya saka masa da alkhairi ya riga ya faɗa. Illa iyaka abu ɗaya ne, ina hanyar zan zo nan sai na ga na shige bakin wani shago haka, sai na ga wasu matasa suna ta Faɗa haka akan kuma na fahimci kamar musun ƙwallo ne suke yi da sauransu. To ina nasiha wa 'yan uwana dukkanmu mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan wata. An san ɗan adam ba a iya raba shi da laifi, Allah Tabaraka wa Ta'ala haka ya gine mu, dukkanmu masu laifi ne. To amma a wannan watan yana da kyau mu ɗan ribaci wannan lokacin, musamman yawan musu ko akan ƙwallo ko akan wani abu da Allah ɗan yi nisa da shi, a bari har sai watan ya an haife shi lafiya lau, kuma za a ci gaba to shikenan sai a ci gaba. Amma shi ma ba a buri, amma dai a yanzu ana burin mutum ka ribaci wannan, musamman kun ga Ramadanan, kun ga kamar jiya aka fara, yau an kai 17, saura nawa? Zaka ga saura 10. To kai ƙoƙari ka ribata, musamman ga goman ƙarshe ta dun faro mu, a nan ne dukkan alkhairi yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana za'imu baitin fi rabadil jannati liman taraka al-mira'a walau kana muhiqqan. Manzo Allah ya ce na yi wa kowane mutum da ya bar musu, in dai aka zo ana musu da kai, manzo Allah ya ce to ana za'imu baitin fi rabdil jannati, in ka bar musu ni ɗin nan na ɗauki nauyin samar maka da fulotin wani gida a cikin aljanna. Liman taraka mira'a, wa wanda ya bar jayayya da musu, wa in kana muhiqqan, ko yana da gaskiya. To da haka dan Allah yan uwa mu kula da azumin mu, mu kula da azumin mu, a daure ai abin da ya kamata. Allah ya sa kuma mu dace, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata da manzo Allah ya ce kowane dare inna lillahi utaqa kulla laila, Allah yana da wasu bayi da yake yanta su da daddare kullum, duk ranar yini a Ramadana Allah yana da wasu bayi da yake yanta su. To ka dage ka tsinci kanka a cikin wannan bayin, da yawan salati wa manzo Allah, yawan istighfari, yawan hailala, ai tai ai tai. Sannan abu kuma na kyautatawa mutane, kar ka mance yawanci mun sa wa rabu sai irin su Alhaji Sheikh Junaidu ne za su dinga ba da gudumawa. An gane, in an zo za a ce ai sai irin su Alhaji Sheikh Junaid suna su dinga ɗauko abinci suna raba, ko su ɗauko kuɗi su raba. La.
Ko Alhaji Sheikh Abdul Fati ba?
A'a. Har wannan ba honorable na Honorable Sheikh.
Honorable Sheikh.
Albarka annabi. Da haka dalla ya uwa a daure, wallahi ba sai mai kuɗi ba, har ta mu ɗin nan da ba mu da shi dukkan mu mu tabbatar muna bayarwa. Abin da kake da shi duk kankantansa, in kana da ₦100 ka ba da ₦20, idan kana da ₦20 ka ba da ₦5, ka bayar. Kar ku yi wasa, kar ku yi wasa. Sannan kar a yi wasa da Alƙur'ani, a yi ta karanta Alƙur'ani. Ka tabbatar rana ka ware wa kanka wani lokaci, alal aƙalli minti 30 zuwa awa 1 da zaka karanta Alƙur'ani. Manzo Allah yakan sauke Alƙur'ani ya je ya dawo a sauka tare da mala'ika Jibrilu. Jibrilu sau ɗaya yake zuwa annabi, amma a Ramadana yakan zuwa annabi sau biyu. Ya zo yudarisuhul qur'ana, suna mudarasan alqur'ani da annabi. Sharu Ramadana alladhi unzila fihi alqur'an, sannan inna anzalnahu fi lailatul qadr. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kaseera.
To alhamdulillah, Maulana Sheikh Abdul Fati, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya mayar da kai lafiya kamar yadda ka zo mana ziyara.
Amin ya
Na san da yawa ana ta jin yadda Sheikh yake ba mu tafsiri a wannan Ramadan. Ana saka shi ƙarfe 8, ƙarfe 9 zuwa 10.
8 zuwa 9 kuma zuwa 10 shi Muhammad Nasir ne.
8 zuwa 9 na safiya. 9 zuwa 10 Sheikh Muhammad Nasir. Ana sakawa a Kulof FM, saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi mutaba'a. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara yarda da ku, Allah ya gafarta wa malam Sheikh Sani Almudarris, ɗaya ne daga cikin wato bayan Allah Ibadur Rahman, wanda suna cikin bayan Allah da Allah yake ishara da su.
Amin. Amin.
Wallahi in ka rantse ba za ka yi kafara ba. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. To gaskiya bayan Allah ne wanda in ka gansu ka ce ka ga waliyan Allah, to ba za ka yi kafara ba. To mun gode ma Allah da ya sa muka rayu da su, muka samu albarkansu.
Allahu akbar.
Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahma, Allah ya ƙara masa kusanci da annabi. Duka iyayenmu, mahaifina Allah ya gafarta masa, aminin mahaifinsa ne. Zumuntan da ke tsakaninmu mu ma gadansa muka yi. Aminin mahaifinsa ne, shi da kansa yakan ɗauko mahaifinsa ya kawo shi gurin mahaifina. Kuma suka gamu da lalura iri ɗaya na wato rashin tafiyan ido, glaucoma.
Glaucoma.
Suka gamu da lalura iri ɗaya kuma duka suka ɗauki lokaci da wannan lalura. Kuma mun dai san manzon Allah ya ce manubtuliya bi habibataihi fasabara wahtasaba Falaysa lahu jaza'un illa aljanna. To muna roƙon Allah, Allah ya saka iyayenmu cikin dausayin aljanna. Malam Ibrahim Zafi, Allah ya ƙara masa kusanci da Annabi, Allah ya ƙara yarda da shi. Sannan dukkanin magabatanmu da iyayenmu da shekhananmu wanda suka tsaya cikin al'amarinmu, Allah Ubangiji ka ƙara musu yarda. Maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi, Allah ka ƙara masa lafiya, ka ƙara masa tsawon rai, ka kiyaye mana shi. Allah ya nuna masa yanda yake so cikin 'ya'yansa da almajiransa, albarkan manzon Allah. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a jihar mu na Bauchi, ya ƙaro mana zaman lafiya, ya ninka mana ƙofofin arziki. Mun dai ji yanda ake ta daɗa samun ci gaba, a wato naira darajanta yana ta daɗa ƙaruwa. To muna kira ga 'yan kasuwa su ji tsoron Allah, tunda za ka ga idan an wato lokacin da dala yake tashi, mutum yana jin labarin dala ya tashi, maza maza zai ƙara farashin kayansa, maza maza zai ɓoye kayansa, ya tattara kayansa, wai yana tunanin idan ya sayar dala ta ƙara haurawa, in ya je kasuwa sai ya ƙara kuɗi ya saya. Amma gashi dalan tana ta saukowa, tana raguwa, amma mutanenmu sun ƙi su sauke kaya, sun ƙi su bar kaya ya zama farashinsa da sauƙi. To lallai su san cewa bala'i suke ja ma kansu, kuma wannan taska dai zama musu narkon azaba tun daga duniya ma, ba sai an je lahira ba. Don haka muna nasiha ga 'yan kasuwanmu su yi maza maza su sako da kayan abinci, mutane su fara samun wannan rahusa da sauƙi tun a cikin watan Ramadana. Shugabanninmu kuma wanda suke ƙoƙarin a samu sauƙi, Allah ya taimake su. Wanda suke ƙoƙarin mu sha wahala, Allah Ubangiji ya fitar da su cikin system ɗin, ya kawo mana masu tausayin mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da Salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Zaratan matasan haziƙan malamai kenan, wato a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi da Sheikh Abdul Fatihi Sani Attijani aka saurara a yayin da Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya amsa tambayoyi wanda masu matuƙar muhimmanci a wajen a yayin da ya gama gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma na rana na 18 ga watan azumin Ramadana, inda an ji yacca Sheikh Abdul Fatihi Sani Attijani ya kawo ziyara wajen wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma na Imam Junaidu Abubakar Bauchi, inda aka ji tahliƙin da yi tare da jan hankali da nasiha zuwa ga matasa. To Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji daga malamai. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatattakan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.